Kai mini ɗaukaka.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To baba, yanzu ya yanayin jikin naka?
Ciki alhamdulillah.
Na ga jikin ma yanzu ya yi daɗa ƙwari.
Dan ina jin ma zan iya fita a guje yanzu yadda nake ji ƙarfin jiki.
Allah sarki, to ai dole ma yanzu ka dinga fita kana takawa saboda jikinka ya daɗa ƙwari. To Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi.
Assalamu alaikum.
Ya haka zaki faɗo wurin mara lafiya da gudu haka, me ke faruwa?
Dakta, sorry, an kawo mara lafiya ne, emergency.
Duk da haka nan bai kamata ki shigo akan mara lafiya haka ba.
Ki yi haƙuri, yana cikin mawuyacin hali, rai a hannun Allah wallahi.
To baba, ka yi haƙuri, zan je. Mu je mu gani.
Ne? Abdul, ka fa san halin da ake ciki, amma ka kawo kanka nan wurin. Ka fa san mutanen nan bincike suke a kanka.
To Mubarak, menene amfanin ɓuya da guje-gujen da nake yi? Ba garan tsaya su kama ni ba na san da me suka zo?
Duk da baka san meye dalili ba, amma ka san shiga gonar 'yan sanda babu daɗi ko? Kai dai ka sani ko baka da laifi suna da hanyar ƙirƙirar maka shi ko kuma su lafta maka wani sharri.
Ni dai yanzu shawarar da na yanke, mu bari su kama ni. Daga ƙarshe ma san da wanne suka zo, shairi ko kuma kaira.
Ban ce ma ba cikin 'yan sanda babu mutanen kirki, amma ka san wasu ne suke ɓata wasu ko? To amma ka san da wahala a ce maka 'yan sanda suna neman mutum kuma a ce maka alkhairi ne ko?
Kada fa ka manta, ko ina da albarkar iyaye muke yawo. Don haka kuwa ko da shairi suka zo, alheri za mu gani.
Shegen mutum, wani sa'in kana faɗar alkhairi a baki kamar mutumin Allah.
Kawai ka bari.
Rabbu kai mini ɗaukaka don sawan da ka barka shugabana mai maka mabanzara habibuka. Rabbu kai mini ɗaukaka don sawan da ka barka shugabana.
Alhaji, yanzu don Allah, tsakani da Allah kun kyauta min kenan kuke ta ɓuɓɓoye min al'amarin Zainab. Eh?
Hajiya, ki haƙuri. Ba an ɓoye miki don wasu dalilai ba ne, don abu guda ɗaya ne kuma gashi yanzu kina cikin shi. Ba na son in rasa biyu, in rasa Zainab, in rasa ki. Da kika samu labari, dubi condition ɗin da kika shiga.
Alhaji, hankali na bai taɓa kwanciya ba. Ni zan tafi Kano da kaina in je in nemo 'yata. Gaskiya.
Ki haƙuri. A irin wannan halin bai kamata ki fita ba. Mun yi magana da Alhaji Musa. In Allah ya kai mu gobe zai shiga Kano ya taho da ita.
Yanzu ina Murja take?
Murja da ita muka kawo ki asibiti. Ganin yanayin da kike ciki, tana ta kuka. Sai na ga hankalina zai sake tashi, shi yasa na mai da ita gida. Yanzu ma da zan fito na barta ta ɗora abinci. Anytime from now za ki iya ganin ta.
Ya kamata a ce an sallame daga asibitin nan gaskiya. Zaman nan ya ishe ni haka.
To, wannan dokar baya hannu sai abin da likita ta faɗa. Amma da zan shigo in duba ki ta ce tana son gani na. Wataƙila maganar sallama. Zan je in same ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muktar.
Ranka daɗe.
Ya.
Ranka daɗe, barka da safiya.
Yawwa Muktar.
Ranka daɗe. Ba dai wani abu ba ne da ko ne ka kira da sanyin safiya haka. In kawo maka breakfast.
Ba wani abu. Tun da na tashi da asuba ne sai na tashi ina jin yunwa. Kuma Ka san ni ba girki na iya ba, ballantana in shiga kicin.
To ita Lailan tana ina ne da bata girka maka abinci ba? Yanzu haka ma gaba ɗaya kamar a galabaita kake.
Mm-mm. Ba fa komai ba ne, ta kwana ne ba ta jin daɗi. So da ta tashi sai na ce ta je ta ga likita.
Yo to ai na tsammaci rashin mutunci ta ne tashi. Wallahi da hina ta an mata rashin mutunci wallahi gidan nan.
Ko kusa. Abin da za ka yanzu kana ji? Ka je gida ka shirya sai ka je ofis. Dan ni na san ba zan fito da wuri ba.
To yaya? To shikenan.
So ka ce wa Idris ya jira ni. Ka ji?
Ba matsala insha Allah.
Na gode.
A tashi lafiya. Tashi lafiya.
Na gode Muktar. Haba Muktar. Duk yadda nake da kai a rayuwa ai ba kowane sirri na zan buɗa ka sani ba. Yanzu da ma za a ce ka san a falo na kwana. Da abin kunya ya yi yawa. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan tana gara ni. Bari in shirya.
Ranka ya daɗe.
Baba Isa, akai?
Wallahi ranka ya daɗe, wata alfarma na zo nema ne. Ka san ban daɗe da dawowa daga hutuna ba. To kuma wallahi ranka ya daɗe, yanzu ka ga rasuwa aka yi mana a ƙauye, shine na zo roƙe ka alfarma. Sabida ina jin nauyi DPO ma ta sani, shi isa na san kai kaɗai za ka iya taimako na. Wallahi in je in abin nan, amma ba zan wuce kwana 2 ba insha Allah ranka ya daɗe.
Ba komai Baba Isa. Ai ko ba komai na zo gidan ɗan sanda, aikin nan ka riga ni fara shi, kuma ina jin daɗin aiki da kai. Kuma mutuwa kowa za a iya yi masa.
Godiya nake ranka. Gaskiya ne.
Da ni da kai kowa ma zai iya rasuwa a koda yaushe.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Gaskiya ne.
Wannan alfarma ta ce, amma kar ka wuce kwana 2.
Okay sir. Okay sir. Godiya nake sir.
DPO ma ba za ta sani ba, amma dai ina fatan kar ka wuce kwana 2.
Godiya nake. Godiya nake sir.
Yawwa, well done.
Godiya nake. Madalla, na gode sir. Tashi lafiya.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin.
To Hajiya, yanzu dai jikinki ya yi sauƙi. Insha Allahu zuwa anjima zan sallame ki.
To shikenan likita, na gode fa.
Sai kuma a kiyaye don Allah. A daina yawan ɓacin rai don saboda yana haifar da wasu matsalolin don Allah.
Insha Allah, na gode dokta.
Eh. Amma kamar na ga Alhaji ya shigo. Yana ina?
Eh, ya ɗan fita amma yanzu zai dawo.
Ok. To shi ke.
In ya dawo zan ce kina neman shi ko?
A ce ina neman sa don Allah.
To shikenan. Na gode fa.
A huta lafiya.
Na gode likita.
Allah sarki, hobby na kenan. Duk ɓata mai rai da na jiya, amma bai fita ba sai da ya siya min abin kari. Gaskiya samun miji mai haƙurin irin nawa da wahala. To amma ni me yasa bana iya faranta mai? Ko dai kawai son zuciya na ne. To Allah ya kyauta. Bari in gwada da in samu in karya in ɗan tashi.
Yau layi ya iso kaina ni Hajiya Jummai, yau layi ya iso kaina.
Sata aka yi a cikin gidan nan. Kuma akan aikin da zan yi. To har idan mutum bai ansa baki ba, to zai mutu har lahira.
Ba ni wayata.
To Allah dai ya tona barayin nan asiri.
Wallahi sai in tsalle in dire in fasa miki baki.
Ma fo leti.
Mara kunya sha sha sha.
Murja ta murje ta yi sace sacen ta cinye kayanta.
Kullum sai sata.
Kamfanin K2K Films Production sun saba kawo muku katattun shirye-shirye musamman shekarar 2023 da ta gabata. Wannan shekarar 2024, sun shirya tsaf domin kawo muku katattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, ban al'ajabi da kuma ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi.
Zallar mata.
Kin gani kitso na zo ki sakan mata kanta ki min kitso na, sauri nake yi.
Saka jira layi.
Ba 200 take biyan ki kuɗin kitso ba?
Wata ran ma basi yake yi.
To ni 2000 zan biya ki.
Hey, Allahu akbar.
Ke kin isa ki zo ana min kitso ki ce in tashi zaki bada 2000 ke kuma har da cewa wai Allahu akbar. Kin ga ke idan baki fita daga ido na kin fita daga sabgata ba zan miki rashin mutuncin fa da ba za ki manta da ni ba.
Zallar mata.
Wallahi duk zan mai da ku ƙauye. Tarkata ku zan mai da ku don ban ga amfanin ku ba.
Na farko, kaza ta shiga gidan madam ba a bisa ka'ida ba. Ta shiga ta tsatsaki da faffiyar shinkafa. Ta tsatsaka misalin wacce ta kai ta 8,500.
Labari da kuma bada umarni Kebi Shogaida. Mai ne lissafinsu a cikin wannan gidan? Shin mai suka shirya? Wata caca suke bugawa? Lissafin ya je daidai ko kuma shirin nasu daban ne?
Zallar mata.
Barauniyar nan ganin ta kika yi ko kama ta kuka yi da hannunku?
Satan da aka yi a cikin gidan nan, ke ce.
Ya kike yin abu sai ka ce baki san wace ce Laura ba?
Na ci tafa, na ci Lagos, na ci Alaba Rago.
To wallahi daidai nake da ki.
Ba a banza nake a zaune a Kano ba wallahi. Tattare su ki bar min gida.
Kika watsa ni da kuɗi?
Na watsa banza wofi.
K2K Movies a nan ne kadai za ku yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu.
Zallar mata.
Wannan shirin zai fara zo muku ne ranar 8 ga watan 6 shekarar 2024, ranar Lahadi, misalin ƙarfe 8 na dare.
Ke! Waye baki ikon cin abincin nan?
Muna na yi tunanin ka fita ne. Ba ku zai bani ikon cin abincin da mijina ya siyo.
What? Baki dafa ba? Amma kuma ki zo ki ci? Eh? Tashi na ce. Na ce tashi na ce! Ba za ki tashi ba? Sha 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 banza, sha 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 wofi. Ki ma fashe ma ki bi abin da ya fi irin wannan. Aikin banza, aikin wofi. How I wish ma zan gaya miki kalmomi waɗanda suka fi wannan ɓacin rai kamar yadda ke ma kike min. Aikin banza, aikin wofi. Mara mutunci kawai. Tunda ta taɓa wannan abincin, wallahi tallahi ba zan ci shi ba. Gwara in fita waje in je in sai wani abincin in ci. Aikin banza, aikin wofi. Gurin matan da take jin haushi take kishi a kansu. Mu zuba.
Ɗaukaka ta, ɗaukaka ta, ɗaukaka ta, ɗaukaka ta.
Kaga wannan yaron? Bai da kirki, bai san mutuncin kansa, baya kyautata wa iyayensa.
Ai su iyayen ai su suke ba da ƙofa yaran suke wannan abu. Ai duk ɗan tarbiyya ba zai bari ko da yaushe ran iyayensa su ringa ɓaci ba. Saboda haka su iyayen su suke janyo ɓacin ran da 'ya'yan suke haifar musu. Wannan yaron, in baki manta ba, shine wanda aka kawo shi DPO ya tura ni aka yi treated ɗinsa a asibiti. Yan unguwa sun ma fata-fata. To yanzu gashi abin da ya ƙara yi. Saboda haka wannan yaron wallahi wallahi ni ba na son a ƙyale shi.
Gaskiya. Ya kamata a ɗauki babban mataki a kansa.
Kawai ki abin da Criminal ne ba.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barkanku da aiki.
Barka zuwa.
Masha Allah. Da Allah, DPO tana nan kuwa?
DPO.
Ka sanar da ita za ta zo ko kuma ta san zuwa ka?
Na san da zuwa.
Shikenan.
Da kaina.
Lafiya lau, transfer ne.
To.
Shine nake son ganin ta.
Ke? Wa za a ce mata?
Eh, a ce mata gada ne.
Je ka kira ta wasa.
Shikenan, bara a sanar masa.
A sannu fa da zuwa.
Ya aikin? Allah ya taimaka. Yawwa, sannu.
Ga ta nan tana zuwa.
Okay.
Ya hanya?
Alhamdulillah. Monsa. Yes.
You are welcome.
Thank you.
Masha Allah, DCO mai hawan gado yanzu. Muna murna da zuwanka. Ah, muna fata kuma za a yi aiki lafiya a gama lafiya.
Insha Allah.
Wannan shine yanzu ya karɓi aiki. Sabon DCO. Eh.
Well done, well done.
To mune maka barka da zuwa.
Na gode ma.
Allah ya sa ka zo a sa'a. Allah ya sa mu aiki lafiya.
Amin, amin.
Mun san ka ɗauko hanya sosai yanzu daga ka jakarka.
Gaskiya ne ma.
Za ka fara, are you willing to start work now? A nuna maka office ɗinka ko a'a kana so ka je masauki ka huta tun daga har da jakarka da kayanka. Sai ka huta sai ka zo ka fara aiki, wanne a ciki?
Eh, ina so a ɗan ban kwana 2 saboda na huta kuma na ɗan zazzaga gari, na ga yanayin garin a matsayina na bako.
To babu damuwa insha Allah. Wannan ma yayi daidai. To muna maka murna, ga takardar ka, ka riƙe ta.
Thank you.
Shikenan, sai ka zo aiki.
Thank you.
Masha Allah.
To sai an jima.
Oh, Allah ya kai. Yaya jikin counter din? Ba wani problem? Komai lafiya lau?
Sai dai wannan wanda aka kawo kes ɗin nasu.
Eh.
Sun zo dama kin ce a sallame su.
Ba matsala wannan ai dama. To yanzu zan fita. Inda wani abu kuma ga waya nan. Zan je, muna da meeting a headquarter. Eh. Take care.
To, kin ji da abin da dokta ta faɗa? Dole sai kin kau da damuwa kuma kina shan magani a kan kari. Ni na san ki da gaddama wajen shan magani. Ba kya son shan magani. Amma ki yi haƙuri, ki daure ki dinga sha don samun lafiyarki.
Ba komai insha Allahu. Zan sha maganin. Ka nanata, ka sake nanatawa. Allah ya zan ɗauko in sha.
Kuma dole sai kin cire damuwa. Domin ba na son a yi biyu babu, ba wan ba ƙanin. Kuma insha Allahu gobe war haka in Allah yadda yarinyar nan tana gidan nan. Tunda an gano inda take kuma an tura aje a taho da ita.
Alhamdulillahi. Yanzu ka tabbata gobe war haka ta shigo gidan nan? Kai, masha Allah. Alhamdulillahi.
Kamar kiran sallah nake ji. Zan je na yi alwala in je masallaci.
Dawo lafiya.
Allah ya sa.
Ashe haka nake matuƙar ƙaunar 'yar nan. Sai da ta matsa da kusa da ni sannan na gane ina matuƙar ƙaunarta. Oh, ya Allah. In Allah ya sa ta dawo gidan nan ba mai sake matsa mata ko takurawa ta yi auren dole. Sai wanda ta kawo Allah da za a aura mata insha Allahu. Allah dai ya damu da ita lafiya.
Ɗaukaka ta, ɗaukaka ta, ɗaukaka ta, ɗaukaka ta.
Maryam.
Na'am, Momi.
Ina Zainab? Tana ina? Na ganki ke kaɗai, babu ita. Tana ina?
Zainab tana nan, amma na yi na yi ta ƙi biyo ni.
Me kike ƙoƙarin gaya min?
Shi yasa na zo in faɗa muku Zainab ta shiga wani hanya wanda ba shi ne ba. Ku taimaka ku je ku cire ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me kike son ki faɗa min haka?
Yaya? Wannan wace ce?
Maryam ce ƙawar Zainab.
Ke. Ina ƴata?
Dadi, na so mu zo tare amma Zainab ta ƙi biyo ni.
Ƙarya kike! Da sa hannunki ƴata ta bar gidana. Dole ki dawo min da ƴata. In ba haka ba, ina zuwa.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya sa ba bindiga ya tafi ɗaukowa ba, i bindige ki, i bindige banza. Maryam!
Wa yau layi ya iso kaina ni Hajiya Jummai, wa yau layi ya iso kaina.
Sata aka yi a cikin gidan nan. Kuma akan aikin da zan yi. To har idan mutum bai ansa baki ba, to zai mutu har lahira.
Ba ni wayata!
To Allah dai ya tona barayin nan asiri.
Wallahi sai in tsalle in dire in fasa miki baki.
Ma fọ létí.
Mara kunya sha sha sha.
Murja ta murje ta yi sace sacen ta cinye kayanta.
Kullum sai ce sata.
Kamfanin K2K Films Production sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2023 da ta gabata. Wannan shekarar 2024, sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayatattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, ban al'ajabi da kuma ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi.
Zallar mata.
Kin gani kitso na zo ki sakan mata kanta ki min kitso na, sauri nake yi.
Saka jira layi.
Ba 200 take biyan ki kuɗin kitso ba?
Wata ran ma basi yake yi.
To ni 2000 zan biya ki.
Hey, Allahu akbar.
Ke kin isa ki zo ana min kitso ki ce in tashi zaki bada 2000 ke kuma har da cewa wai Allahu akbar. Kin ga ke idan baki fita daga ido na kin fita daga sabgata ba zan miki rashin mutuncin fa da ba za ki manta da ni ba.
Zallar mata.
Wallahi duk zan mai da ku ƙauye. Tarkata ku zan mai da ku don ban ga amfanin ku ba.
Na farko, kaza ta shiga gidan madam ba a bisa ƙa'ida ba. Ta shiga ta tsatsaki dafaffiyar shinkafa, ta tsatsaka misalin wacce ta kai ta 8,500.
Labari da kuma bada umarni Kebi Show Gaida.
Ina kai su
Menene lissafinsu a cikin wannan gidan?
Gaban Qatar, Saudiya, Oman.
Shin mai suka shirya? Wata caca suke bugawa? Lissafin ya je daidai ko kuma shirin nasu daban ne?
Zallar mata.
Barauniyar nan ganin ta kika yi ko kama ta kuka yi da hannunku?
Satan da aka yi a cikin gidan nan, ke ce.
Ya kike yin abu sai ka ce baki san wace ce Laura ba?
Na ci Tafa, na ci Lagos, na ci Alaba Rago.
To wallahi daidai nake da ki.
Ba a banza nake a zaune a Kano ba wallahi. Tattare su ki bar min gida. Kika watse ni da kuɗi? Na watsa banza wofi.
K2K Movies a nan ne kadai za ku yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu.
Zallar mata.
Wannan shirin zai fara zo muku ne ranar 8 ga watan 6 shekarar 2024, ranar Lahadi, misalin ƙarfe 8 na dare.